أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau Alhamis 11 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1445, wanda ya zamo daidai da 21 ga watan March, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam au alaihi salam, idan lissafinsu ya tabbata, shekara 2024. Kafin mu ci gaba, akwai sanarwa na masu social media bisa karatuttukanmu da ake sawa. Na farko wanda yake na Facebook, shi kuma live stream wanda yake da sunana akwai JIBWIS Nigeria TV, JIBWIS Katsina, JIBWIS Bauchi State, JIBWIS Gwallaga, da kuma sauran na ƙananan hukumomi da ke jihar Bauchi guda 18. Akwai Dokaji TV, Zamani TV, da Daru Sunna TV, da Abu Suhaila TV, da sauran group. Da sauran group. Sannan ga nambobi da suka sa YouTube, shi ma daman na ce abin yayi tsawo. Akwai Adda'awa Online TV, darulfikir.com. Sannan akwai TikTok, wato YouTube Adda'awa Online, Google darulfikir.com, TikTok kuma Dr. Zubairu Madaki. Sai Google shi kuma Sautul Hikima Radio, wanda yake da www so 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 so, da kuma radio akwai Club FM, BRC FM Ganjuwa, akwai BRC a Ningi ƙauyen nan, su ma suna sawa. Sannan satellite akwai Malara TV, Sunna TV bayan sallah. Wanda yake son ƙarin bayani zai iya samun masu social media. Sannan akwai wata baiwar Allah wanda ta kawo turame ɗaiɗai har guda tara. Kafin nan akwai wanda ta kawo guda huɗu. Ina jin su biyu ne kacal waɗanda yake mata suka kawo turame, saboda bana mazaje suna jin jiki, shi yasa mata ma suna jin jiki. Wanda ta kawo turame tara ɗin nan ta kawo har da naira 20,000. Ai kun ga ta yi ƙoƙari, don ta fi maza 1000. Allah ya saka musu da alheri. Wannan assalamu alaikum. Akwai mai girma gwamnan jihar Bauchi ya sanya sabon kafet lafiyayye a masallacin marigayi Malam Mahmud Ahmad Doya. Muna fata Allah ta'ala ya saka masa da alheri. Kuma kowa ya sani Malam Mahmud Ahmad Doya uba ne a wannan majalisa, ko ma kaka ne a wannan majalisa, tunda duk lokacin da ake tafsiri yana nan, har lokacin da bai da lafiya baya iya fita sosai, amma duk da haka zai zo jefi jefi. Muna fata Allah Tabaraka wa ta'ala gafarta masa. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i was salji wal barad wa naqihi min al khataaya wadh dhunubi kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجرا ولا تدلنا بعده.
Allah ya gafarta masa. Sannan kuma mai girma gwamna da ya sanya wannan kafet, ya zo ta'aziyya ne kawai sai ya ga kafet ya mutu. Shikenan sai ya ce kawai a zo a canza. Kwana 2 kawai sai gashi an zo an sa sabon kafet. Da masallaci ba ya tara mutane saboda sabon kafet, kuma sai kowa ya dawo yana kwanciya akan kafet mai laushi. Allah ya saka masa da alheri. To ni ma an sanar da ni an ce ba domin azumi ba, mai girma gwamna ya ce zai daga masallacin nan gaba ɗaya. To muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da abin da aka yi niyya. Ba zan yi dogon bayani ba sai idan na samu doguwar takarda tukuna. A ci gaba da karatunmu na tafsirin wannan sura, suran da ake kiranta suratu Saf. A yau insha Allahu ta'ala za mu karanta ɗaya daga cikin manya-manyan maudu'ai na wannan sura, shine bayani dangane da abin da ya fi kowane abu muhimmanci wanda zai taimaki ɗan adam duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu hal adullukum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, hal adullukum ala tijaratin, shin ba zan gwada muku wani kasuwanci ba, tunjikum min azabin alim, kasuwancin da zai tsamar da ku daga azaba mai raɗaɗi, shin ba zan gwada muku ba? Kai ka ce waɗanda suka yi imani sun ce muna so ka gwada mana ya Allah. Sai Allah ta'ala ya ce, tuminuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, ku yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah da dukiyoyinku da kayukanku. Zalikum khairun lakum, wancanenku waɗannan abubuwa guda biyu da aka ambata, imani da Allah da manzonsa da kuma jihadi domin ɗaukaka addinin Allah da dukiya da karan kai, khairun lakum, shi ya fi muku alheri a rayuwar duniya da lahira. In kuntum ta'lamun, idan kun kasance kuna sani. Saboda me? Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da sakamako mai muhimmanci. Wannan sakamako shine ya gafir lakum dhunubakum.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار، تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن، ذلك الفوز العظيم.
To jawabin abin da aka yi muku umarni idan kun aikata, to ga jawabinsa ko ga sakamakonsa. Ya gafir lakum zunubakum, da farko dai Allah zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya, shine zai kankare muku kurakuranku. Wa yudkhilkum jannatin, kuma zai shigar da ku gidajen aljanna, wa masakina tayyibatan, da wuraren zama masu tsarki. Kun ga wurare guda biyu kenan. Idan kun lura za ku ga akwai abin da na tsallake, kuma na yi tsammanin za ku yi magana, saboda abin da na tsallake ɗin nan ƙarin bayani ne, ka annaha jumla itiradiyya, wato tubayyinu al-maqsad, tana bayanin kalman da ta gabata. Bi ma'ana wa yudkhilkum jannatin, Allah zai shigar da ku gidajen aljanna, Tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashin ginin aljanna. Saboda haka wannan ya gwada aljanna gidan sama ne, babu gidan ƙasa. Gidan ƙasa a cikin gidan aljanna can ƙasa to ruwa ne. Idan mutum ya fada a ciki sai dai fada a cikin ruwa. Saboda haka mutum yana sama, yana lilon jin daɗi a sama. Don idan ba a ce lilon jin daɗi ba, wani sai ya ɗauka kawai, ko da yake mafiya yawa an yi nazari su kula an yi abin na an san lilo da daɗi, lilo da daɗi, ko ba sani ba, ya an san wannan. Amma idan manya ne suka ji za su ce lilo kuma, to lilo irin na yara ko lilo irin na masu jin daɗi. Wani lokacin kana da gida mai faɗi, kana da wajen shan iska, ka bunƙasa, to kakan iya sa a yi maka gado. Idan aka yi maka gado sai a sa ƙarfe a nan, a sa karafu guda biyu a nan, a sa karafuna guda biyu a nan, a maka gado na lilo, a yi maka rumfa, ko ana ruwan sama ko da tsananin zafin rana, ko da tsananin zafin rana za ka iya shiga cikin wannan kawai ka kwanta, abin yana ta layi da kai. Wani lokaci za a samu wani ƙato ne kawai yana jijjiga ka, idan ka lafa an jima ya sake jijjiga ka. Sai kuma aka samu ci gaba, akwai na'uran da ake tabawa. Idan mutum ya hau sai ya taɓa na'uran, sai na'uran ya yi ta lelaye shi, wato yana ta lilo da shi yadda ake yi ma jariri. Amma da yake mafiya yawan ku mutanen Ningi ne, ƙauyawa, ba ku san irin wannan gado ba. Don ko a nan Bauchi akwai masu gadajen nan da yawa, amma yana jin a ƙauyuka ba a samun ire-iren waɗannan masu gadaje. Amma fa sai kana jin daɗi, sai ka ci ka ƙoshi. Don idan da yunwa a cikinka, wannan lilon ba za ka ji daɗinsa ba, tunaninka ma ba zai taɓa zuwa kan wannan ba. To kaga ai ba a ƙasa yake ba, yana ainihin tsakani ne, domin a gwada maka cewa wato aljanna, jin daɗin aljanna fa ya wuce tunanin ɗan adam. Yasa annabi ya ce a cikin gidan aljanna ma la ainu ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basharin. Ya ce abin da ido bai taba gani ba, abin da kunne bai taba ji ba, abin da hankali bai taba tunawa ba, to sai ya gani a cikin gidan aljanna. Sai dai kuma akan kawo maka abu kwatankwacin irin na duniya, tunda a duniyan ma akwai abubuwa da dama na jin daɗi ne ko na walwala ne, amma saboda matsayinka bai kai wajen ba, baka sani ba. Kamar yadda muke ba da bayani, famfo ne na ruwa, idan ka je Saudiya sai dai ka sa hannunka a ƙasa, babu inda za ka murɗa ko ka danna, hannunka kawai za ka sa, in ya ji warin hannunka ko ƙanshin hannunka zai zubar da ruwa. Kaga irin wannan famfo akwai shafilu? Ai babu. Ba mamaki yanzu mutumin filo sai ya ce ai an yi wannan famfo ko akwai, sai ka ce famfon tsafi. To ba na tsafi ba ne, akwai a Saudiya. Kuma za ka samu irin waɗannan famfuna birjik a Saudiya, hannunka kawai za ka sa. Saboda haka yi mutum ba gidaje ne ko ba kauye zai zo ya ta daddannawa, kaddara ma a ce ya yi fitsari ko ya yi ba haya, ya rasa ya zai iya wanke. To ka ƙarshe dole sai ya bule ƙofa ya ce don Allah ku zo ku taimaka mun. Shi ko bai iya larabci ba, su kuma wannan can ba su iya yarensa ba. Ai kaga jin daɗi da ci gaba shine ya kawo wai famfo ba wajen murɗawa, ba wajen dannawa, balle ka ce burtsaɗin ma da zaka sha wahala, saboda tsaban gata hannu kawai zaka sa, in ya ji iskan hannunka kawai sai ya zubar da ruwa. Wannan a duniya kenan. To mutum ya shiga lahira fa, a lahira za a kawo maka abinci yana kama da juna, don kada ka zamo ba gidaje. Shi yasa za a kawo maka, za ka gani ka ce a'a, ai ga irin gwaiban duniya, a'a ga irin abarban duniya, a'a ga irin atilen duniya, a'a ga irin mangoron duniya. Wa utu bihi mutashabiha. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a kawo yana kama da juna ne, amma in kana ci gaba, kana ci gaba, kuma za ka samu waɗansu 'ya'yan itacen da wato baka taɓa ganin irinsu a nan duniya ba. Saboda in ba a fara maka da haka ba, to fa ana kawo maka abin da baka sani ba sai ka ringa kaucewa, saboda al'insanu aduwwu ma jahila. Dan adam abin da bai sani ba kyamansa yake, yana tsoro, saboda bai san amfaninsa ba, bai san daɗinsa ba, bai san ainihin wato advantage ɗinsa ba. Saboda haka kauce masa yake, komai muhimmancinsa in bai sani ba matsala ne a wajensa.
Yasa a ainihin gidan aljanna za a fara gabatar wa mutum da abin da ya sani. To idan ka ɗanɗana mangoron gidan aljanna da bambanci da mangoron duniya, amma za a gani a ido iri ɗaya ne. Haka ma gwaiba, haka ma abarba, haka ma komi da komi. Yasa a nan Allah ta'ala ya ce in kun yi jihadi da kayukanku da dukiyoyinku, to Allah zai shigar da ku gidan aljanna bayan ya gafarta muku kurakuranku. Don babu yadda za a yi mutum yana da manya-manyan laifuffuka ya shiga aljanna, sai an samu sassauci. Shi yasa tun farko ya ce yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku. Da wannan ne manyan malamai suke cewa, ko wasu malamai suke cewa, wannan ya gwada har da manyan laifuffuka. Idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake ka saboda ka yi jihadi da kanka, ka je wajen yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, an kashe ka a wajen, ko ka kakkashe kafirai, ko kuma ka yi jihadi da dukiyanka, kana son dukiyanka amma ka ɗauki maƙudan kuɗaɗe ka yi aikin addini domin Allah, to lalle kurakuranka Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta maka, waɗansu laifuffukanka Allah ta'ala zai gafarta maka. Saboda ka yi ƙoƙari a wani ɓangare, kana da ƙarfin hali a wani ɓangare, don haka ba za a rusa ka gaba ɗaya ba, kuma ba za a zubar maka da mutunci ba, Allah ba zai ƙasƙantar da kai ba. Shine yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum jannatin, zai shigar da ku gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramai suke gudana a ƙarƙashin gine-ginen, wa masakin tayyibatan fi jannati adnin. Sai kuma ya ƙara da cewa wa masakin, da wuraren zama. Amma malamai suka ce tun da aka ce za a shigar da ku aljanna, to magana ta kare, domin an ambaci ainihin alkhas ne ba da al'am. Bayan an ambaci abu a game, sai aka ambaci abu takaitacce. Akwai zikirul khas ba da al'am, akwai zikirul am ba da al-khas. Wannan yana daga cikin uslubi na Alkur'ani. Tun da an shiga aljanna, shi fa duk wanda ya shiga aljanna, ko a bayan fage ma a bar shi, ko baka da gida ko baka da ɗaki, a ce kana cikin gidan aljanna. Ah, to ga misali nan, yanzu aka ce yadda aka gyara Gamman House na nan Bauchi, a ce za a saka a cikin Gamman House, ko babu inda ɗakin da zaka kwana, ai cikin Gamman House ɗin ya fi gida. Don zai wahala a ƙyale ka haka kawai da yunwa, kuma a ƙyale ka baka da sisi, sannan kuma a ƙyale ka da rashin lafiya, yana da wahala. Saboda duk inda ka ga dama kana iya shimfiɗa shimfiɗan ka ka kwanta salon alo, saboda yana kyautata zaton a cikin Gamman House babu sauro, a Gamman House babu kulin cizo, a Gamman House babu kyankyasu, a Gamman House babu yunwa, sannan a Gamman House babu fatara. To kaga idan mutum yana ciki ba zai damu ba. To wannan Gamman House ma kenan na duniya, ko kuma bila ta shugaban ƙasa ta ainihin duniya, balle kuma a ce aljanna ta Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya ware wa manyan bayansa na ƙwarai, waɗanda suka yi masa da'a, suka bi annabinsa, suka yi aiki da littafinsa. Ai kaga in a duniya za a samu kwatankwacin wuraren jin daɗi, to na gidajen aljanna da za a samu na Allah ya ninka waɗannan ninkin ba ninkin. Shine wa masakina tayyibatan, da wuraren zama masu daɗi, masu tsarki, fi jannati adnin, a aljannan zama daram. Saboda duk wanda ya shiga aljanna ba zai fita ba. In kaga mutum ya fita aljanna, to ya je zai ceto ne. Shi yasa kullum muke faɗa, yan karambani, ba a ce ka fito ba bayan ka shiga aljanna ka fito don kaga ana fita. Wannan karambani ne. A lahira ba a irin wannan. Ba yadda za ka yi ka yi wannan ka samu karbuwa, ba zai yiwu ba. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya kaddara masu shiga aljanna ma masu natsuwa ne. Saboda mutum yana Allah Allah kai shi gidansa, ana kai shi gidansa, in ba an ce ya fito ba, ba zai fito ba. Saboda halayen duniya duk za a ciccire su gaba ɗaya. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gille. Ko da kyashi ma za a cire, don idan ba a cire kyashi ba to za a rusa aljanna. Saboda mun shiga aljanna ɗaya yanzu kawai sai na ga mai jan baki na a can sama, da ƙyar nake hango shi. Kuna ganin za a yi zaman lafiya? Allah ya gafarta mana. Yawa, amma ba za a yi zaman lafiya ba. Zan ce ni da fassara da wahala, shi da jan baki, amma yana can kwaloluwa. To sai a cire wannan wala za'ana ma fi sudurihim min gillin. Saboda haka ko yana can kwaloluwa, Shikenan zan kai masa ziyara, in je mu zauna mu tattauna. A lokacin sai ya ce, a ga gidan wani makwabci na kyamaraman. In ce, a'a, kyamaraman ma ya samu ci gaba, eh, ni ina ta can ƙasa. To ba mamaki saboda ni ma wani laifi na ne shi yasa ya zama mun tokare ne, don ana samun haka. Don kar ka ɗauka cewa duk mutum yana da girma a nan duniya, wajen a lahira ma idan an je wajen Allah haka yake da girma, ba haka ba ne. Huwa a'lamu biman ittaqa, huwa a'lamu biman ittaqa. Allah shi ya san wanda ya fi daraja da ɗaukaka, sawa'un liman ne, mamu ne, babban malami ne, almajiri ne, mai kuɗi ne, talaka ne, mai sarauta ne ko matalauci ne, mai mulki ne ko kuma oho ne. Huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya sa mu dace. Wa masakin tayyibatan fi jannati adnin. Saboda haka aljanna idan an shiga babu maganan fita. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Kuma bayan nan Allah ta'ala ya ce akwai ƙari matukan kun yi jihadi da kayukanku da dukiyoyinku. Ya ce wa ukura.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Wa ukura tuhibbunaha, sa'an nan akwai waɗansu abubuwa waɗanda kuke ƙauna wato a samu a matsayin ƙari. Allah ta'ala ya ce nasrun min Allah, shine samun nasara daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wa fathun qaribun, da kuma ainihin buɗi nan kusa. Duk wanda yake taimakon addinin Allah, duk wanda yake jihadi a nan duniya, Allah zai taimake shi, sannan zai kawo masa buɗe. Sannan a lahira Allah ta'ala zai taimake shi, zai kawo masa buɗe yadda zai shiga aljanna cikin sauƙi. Wa bashiril muminin, Allah ta'ala ya ce kai albishir wa muminai, su ne waɗanda aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda ka yi imani. A nan ba a ce wa bashiril muslimina ba, ku yi albishir wa musulmi. Akwai bambanci tsakanin musulmi da mumine. Ainihin musulmi shine wanda ya kalmar shahada, saboda haka yana sallah daidai, yana azumi daidai, yana zuwa aikin haji daidai ko umra daidai, yana zakka daidai, sauran kiyaye dokokin Allah yana yi daidai, wallahu alamu. Amma duk wanda ya yi kalmar shahada to ya amsa suna na musulunci. Sannan idan ya samu ƙarfi a cikin musulunci, yana abubuwa yadda suka dace, yana abubuwa daidai, kuma Allah ya karɓi waɗannan abubuwa ko ayyuka, to shine za a kira shi mumini. Wato mumini ne a wajen Allah, imaninsa na gaskiya ne, sallansa karɓaɓɓiya ce, azuminsa karɓaɓɓe ne, aikin hajjinsa karɓaɓɓe ne, zakkarsa ma karɓaɓɓiya ce, sannan yana kiyaye dokokin Allah, yana yin ɗa'a wa Allah daidai gwargwado. To wannan ya amsa sunan mumini. Sai dai kuma ya kamata a sani dukkan musulmi gaba ɗaya musulmi ne, amma ba za a kira su muminai ba. Ba za ka ga mutum ka ce ai wannan mumini ba ne. Idan ka yi haka ka yi karambani kuma ka shiga gonan Allah subhanahu wa ta'ala. Amma duk wanda ka gan shi yana sallah, ko baka ji ya faɗi la ilaha illallah ba, za ka ce ai wannan musulmi ne. Duk wanda ka gan shi yana azumi, ko baka san asalinsa ba, daga ina yake, ina ya fito, ina zai je, in dai yana azumi za ka ce musulmi ne. Saboda me? Saboda ya ce maka yana azumi, kuma ka san ba masu azumi sai musulmi. Ko ya ce ga na fitar da zakka ka karɓa, a cikin duhu ya miƙa maka, to za ka ce lalle wanda ya miƙa maka zakkan nan musulmi ne. To amma mumini wannan na Allah ne. Allah shine mai bayanin wane mumini. Akwai waɗansu da suka zo zuwa karɓi addinin Allah a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai suka ce ai mu muminai ne, wato mun zama muminai, mu nan mun yi imani, imanin mu ya karɓo a wajen Allah, mu yanzu mun ɗara, mu masu daraja ne. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya ya musu gyara. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-iman fi qulubikum. Allah ta'ala ya ce waɗannan ƙauyawa sun zo sun ce sun yi imani, ai imanin su na haƙiƙa ne. A'a, ka ce musu kun miƙa wuya dai kun musulunta, amma imani na haƙiƙa Allah shine mai fala. Duk wanda ya shiga wannan tsari na imani na haƙiƙa, to Allah ne mai tabbatarwa, Ta hanyar annabinsa ko manzonsa. Idan annabinsa ko manzonsa bai tabbatar ba, to ba wanda ya sai tabbatar. Saboda haka walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Har yanzu dai imani bai shiga zukatanku ba, sai idan kun saba da sallah kuna yi domin Allah, kun saba da azumi kuna yi domin Allah, kun saba da zakka da nau'o'in zakka iri daban-daban kuna yin su domin Allah, kun saba da aikin haji ko umra kuna yi domin Allah, biyayya ma iyaye ma ana yi domin Allah, ba da haƙƙoƙin iyalai da ainihin 'ya'ya ana yi domin Allah, ai riƙe gaskiya da riƙon amana da cika alkawari ana yi domin Allah, an kauce ma haramun ainihin sata da ƙarya da ha'inci da cuwa-cuwa da shaye-shaye da ainihin alfasha kuma ana yi domin Allah, to shine mutum zai shiga ainihin geji na imani. Kun ga kenan sai yayi aiki. Da wannan ne malaman Ahlus sunna wal jama'a suke cewa asalin imani kuduri ne a cikin zuciya, sai kuma furtawa da baki, sai kuma aikatawa da gaɓoɓi. Gaɓoɓi su suke tabbatar da cewa mutum yana da imani ko bai da imani. Saboda haka in mutum ya kudurta a zuciyarsa Allah ɗaya ne ya cancanta a bauta masa, Annabi Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine annabin Allah na ƙarshe kuma manzon Allah na ƙarshe, ya zo da Alkur'ani wanda ya ƙunshi dokokin Allah, ga ƙarin bayanai a cikin hadisai waɗanda suka fayyace dokokin Allah, sawa'un abin da yake na dole ko na mustahabbi ko abin da ya kasance na haramu ko abin da ya kasance na makaruhe. Idan mutum ya kudurta wannan a zuciyarsa, to da fatan bakinsa kuma sai ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma lalle Annabi Muhammad Manzon Allah ne. To kaga kalmar shahada ta farko, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, mutum ya tabbatar da tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya da tauhidin asma wa sifat. Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, wannan kuma ya tabbatar da manzannin Allah da annabawan Allah da littafan Allah da manzon Allah na ƙarshe da littafin da ya zo da shi daga wajen Allah, cewa zai yi biyayya ba zai ainihin kauce ba. To kuma sai ya jira mutuwansa, bayan ya mutu sai ya ga sakamakon da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa alkawari. Ina fata an gane. To bayan ya yi wannan, to sai me? Sai aiki da gaɓoɓi. Idan ka zo ka ce ka yarda da manzon Allah, manzon Allah ya yi bayani an farlanta mana salloli guda biyar waɗanda za mu rinka yi fil yaumi wal laila, da ainihin dare da rana. Aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Allah ta'ala ya ce ku yi sallan asuba da azahar da la'asar da magariba da isha'i. Kuma duk wanda ya yi kowace sallah daga cikin waɗannan salloli guda biyar, to Allah ta'ala zai ba shi lada tamkar ya yi salloli guda 10 ne irinta. Wal hasanatu bi ashri amsalha. Tunda daman asali sallolin nan guda biyar guda 50 aka farlanta mana, amma Allah ta'ala ya yi ta ragewa har sai da aka dawo guda biyar. Sai aka ce kowace guda ɗaya wato a madadin sauran taran ne take. Kaga idan an haɗa su duka za ka samu ladan 50 gaba ɗaya. Kuma sallan nan idan mutum ya zo zai yi sallah, dole ya sallah cikin jama'a, sai dai idan yana da lalura. Dole a samu natsuwa, a yi ruku'a mai kyau, a yi sujada mai kyau, kar ya zamo ɓarawan sallah irin wanda Annabi ya ambata. Dole sai ya kiyaye wannan. Sannan a ƙarƙashin wannan, sannan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. A daidai wannan gaba zai kiyaye dokokin Allah, ba zai saba wa Allah ba, saboda sallansa ta taimaka masa. Kaga aiki a aikace kenan. Sai kuma azumin watan Ramalana, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudatin faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, har ya zuwa ƙarshen ayoyin da Allah ta'ala ya bayani. Saboda haka in wata Ramalana ya zo, Mutum zai yi azumin nan gaba ɗaya, sai dai idan yana da uzuri, wani lokaci sai ya biya bayan ya sha ruwa. Sannan akwai azumin nafila iri daban-daban, na ainihin Litinin ne ko na Alhamis ne ko na kwanaki 3 a kowane wata, musamman ranakun farin wata, ko kuma sittu Shawwal ne zai yi, ko Ashura ko Tasu'a ko yawmu Arfa ko azumin watan Shaban ko wani abu makamancin wannan. To kaga bayan yayi farilla a aikace, yayi nafila a aikace, kamar yadda ita ma sallah tana da farillai, tana da nafilfile. Sannan wajen zakka, zakkan amfanin gona, zakkan dabbobi, zakkan kuɗi, zakkan kayan kasuwanci, zakkan rikazi. Idan mutum ya kai wannan matsayi, idan babu maganan zakka, akwai sadaka, akwai ihsani, akwai kyauta wanda ake son mutum ya aiwatar kamar yadda Kur'ani ya karantar. Kun ga duk waɗannan ayyuka ne a aikace. Ga aikin haji, ga na farilla, ga na nafila, ga aikin umra, ga na dole, ga na nafila, ga dawafi ga ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, ga irin ibadu waɗanda ake yi a cikin ɗakin Allah subhanahu wa ta'ala, to da sauran waɗansu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci. Saboda haka idan an haɗa, za a ga gaɓoɓi su suke tabbatar da imanin da mutum ya ƙudurta a cikin zuciya kuma ya furta da fatan bakinsa. Amma idan mutum ya ƙudurta a cikin zuciya bai furta da fatan baki ba, babu wanda ya sani sai Allah. Kuma mu a wajenmu za mu ɗauka ba musulmi ba ne sai ya furta da fatan baki. Idan ya furta da fatan baki ya zamo musulmi, amma ba za mu kira shi mumini ba. Ko da yana ayyuka da gaɓoɓinsa, Allah shi ne zai buga masa sitam ya ce wannan mumini ne, sai dai mu ce musulmi ne na ƙwarai, muna masa kyakkyawan zato a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Dalilin da yasa idan mutum ya mutu ake masa kyakkyawan zato kenan. Mai yiwa wani ya mutu, ka zo yan jaridu masu neman gulma, masu neman labari sun zo sun tare ka, to ka ji tsoron Allah ka faɗi gaskiya. Wani lokaci wani babban mutum zai mutu, kuma riƙaƙƙen ɗan cuwa-cuwa, riƙaƙƙen maɓarnaci, duk abokansa sun san maɓarnaci ne, amma sai ga yan jaridun nan sun zo, sai ya ce ai babban mutum ne, ni ban taba zama da mutum irin wannan ba, yana da gaskiya, yana da amana. Kawai don ka saba ƙarya sai ka yi ƙarya a irin wannan bayan mutum ya mutu. Kai baka sani ba cewa mala'iku suna rubutawa. Idan ka ba da shaidan zuwar, mala'iku suna rubutawa. Antum shuhada'ullahi fil ard, ku ne fa shaidun Allah a bayan ƙasa, wanda za a sa mala'iku su zo su rubuta. In kun faɗi ƙarya za su rubuta, in kun faɗi gaskiya za su rubuta. Kuma duk wanda ya ba da shaidan ƙarya, to wallahi in ya je lahira sai Allah ya tuhume shi. Me yasa ya yi ƙarya? Wa ya matse ka kai ƙarya? Me ya matse bakinka kai ƙarya? Me kake tsoro kai ƙarya? Idan har ba za ka yi yabo mai kyau ba, to ka yi shiru mana, ka kauce, ka ce mu dai mun rasa wane, lalle mun rasa wane, an yi babban rashi, an yi babban rashi. Ko da babban rashin nan a wajen ka ba babba ba ne, a wajen iyalansa babba ne, a wajen waɗanda yake taimakon su babba ne, ko da kuwa mutumin banza ne, ɗan iska. Don mai yiwa akwai wanda yake taimaka musu. To ka ga ka faɗi wannan baka yi ƙarya ba, sai ka wuce ka tafi abinka. Amma ka ce ai mutumin kirki ne, alhali ba na kirki ba ne. Uwarsa tana fushi da shi, uwarsa ta yi kuka saboda ɓacin rai ɗin abin da ya cusa mata. Ubansa yana fushi da shi, ubansa ya zubar da hawaye saboda tsaban takaici. Sannan kuma ka zo kana yabo, kana ce mutumin kirki ne. Mutumin da ya sa uwarsa kuka mutumin kirki ne? Mutumin da ya sa ubansa kuka mutumin kirki ne? Ai ba mutanen kirki ba ne. Ko kuma mutumin da za a baki dukiyoyin talakawa ya handame, ya yi babakere, ya murkushe gaba ɗaya, wanda ya yi magana ma ya murkushe shi. Bayan ya mutu ka zo ka ce mutumin kirki ne, alhali azzalumi ne, kuma ɗan ta'adda ne, ɗan ƙetare iyaka ne, kuma fasiki ne. Sannan ka ce masa mutumin kirki, kai kana ganin za ku daidaita da mala'iku tun kafin a je gaban Allah? Ai ba za ku daidaita ba. Saboda haka yayi ƙoƙari ya kiyaye. Allah ya samu dace. Saboda haka wato imani yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma babban matsayi ne. Shi yasa Allah ya ce wa bashiril mu'minin, ayi albishir wa mu'minai.
Su ne waɗanda suke taimakawa da dukiyoyinsu wajen ɗaukaka addinin Allah, suna taimakawa da kayukansu wajen ɗaukaka addinin Allah. Allah zai gafarta musu zunubansu kuma zai shigar da su gidajen aljanna da wuraren zama waɗanda yake masu daɗi, waɗanda yake ba su da matsala, kuma za su ga abubuwa na mamaki a cikin gidan aljanna. Aljannan nan idan an shiga babu fita, domin aljanna ce ta zama. Bayan nan kuma akwai nasara duniya da lahira, sannan akwai buɗi duniya da lahira. Taqaddama fi hadisi Abdullahi bin Salam, mala ya ce mana ya gabata a cikin hadisin Abdullahi bin Salam, anna sahaba ridwanullahi alaihim, lalle sahabban annabi Allah ya ƙara yadda da su, aradu an yas'alu rasulullah, sun zo sun tambayi annabi ko suna son su tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an ahabbil a'mali ila Allah azza wa jalla, suka ce wani aiki ne Allah ya fi ƙauna a cikin ayyuka na duniya gaba ɗaya, liyaf'aluhu, domin su aikata shi. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi sura, sai Allah ya saukar da wannan sura mai albarka, sa'annan kuma yi shimfiɗa ko shimfiɗoɗi ma masu yawa. Wa min jumlatiha hadhihi al-aya, to yana daga cikin abin da Allah ta'ala yake ƙauna daga cikin ainihin ayyuka, wato amsan waɗannan sahabbai ga abin da suke nema, faɗin Allah a cikin wannan aya, ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kai imani, bi ma'ana kiran da Allah ya yi ga masu imani, saboda ya san su ne za su kiyaye abubuwan da za a ambata a cikin wannan aya. Ya ce hal adullukum, shin ba zan gwada muku ba, ala tijaratin, a bisa ainihin wani kasuwanci na musamman, tunjikum min azabin alim, wanda wannan harkan kasuwanci za ta tsamar da ku daga azaba mai raɗaɗi. A wata kira'a tunajjikum min azabin alim, wanda zai tsamar da ku, tunjikum min anja, tunajjikum min tanajja. Kun ga akwai ɗan bambanci wajen ƙarin harufa, amma kusan ma'anansu ɗaya ne. Sannan kuma a nan an fara da hal. Hal wannan istifhami ne a cikin balaga, ana kiran wannan uslubi na istifhami domin a jawo hankalin mai sauraro. Bayan annida ya ayyuhallazina amanu, sai kuma hal istifhamiyya, shin. Wannan shin ɗin nan zai sa mutum ko da hankalinsa baya wajen ya ainihin jiyo ya saurara. Saboda haka a ainihin tsari na uslubi, uslubi ne mai ƙarfi. Hal adullukum, shin ba zan nuna muku ba, ala tijaratin tunajjikum min azabin alim, harkokin kasuwanci waɗanda za su tsamar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Sun mafassara hazihi tijara al'azima, sa'annan Allah ta'ala ya fassara wannan kasuwanci mai girma, allati la tabur, wanda ba ta lalacewa, allati hiya muhassila lil maqsud, wanda take tabbatar da manufa, wa muzila lil mahzur, wanda take gusar da abin da ake tsoro. Faqala ta'ala, sai Allah maɗaukaki ya ce tu'minuna billahi wa rasuli, wato ku yi imani da Allah da manzonsa, ku daɗa ƙarfafa imanin ku da Allah da kuma imani da manzon Allah kamar yadda muka yi bayani. Wato jahiduna fi sabilillah, sa'annan ku yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah. Wannan ya gwada duk wanda ya yi jihadi baya da imani da Allah banza ne. Duk wanda ya yi jihadi bai yi imani da manzon Allah ba shirme ne. Shi yasa aka gabatar da imani. Kuma duk wani aikin ibada idan babu imani shirme ne. Wa qadimna ila ma amilu min amali, Allah ta'ala ya ce za mu gabatar da kyawawan ayyukansu. Kafirai ba, Allah ba zai zalunce su ba ranar tashin alkiyama. Duk abinda kafiri ya aikata mu mai kyau, to Allah zai biya shi, ko a duniya ko a lahira. Don wani lokaci za ga kafiri zai zo ya bada sadaka, zai gina masallaci, zai ɗauki nauyin sanya tafsiri. Suna yi, ba wai ba sa yi ba. Wani kawai abin yana baki sha'awa ne. Wani ma zai je koyi karatun Kur'ani, wanda ya tashi a cikin musulmi yana karanta Kur'ani, amma fa bai da imani. In aka zo ana maganan zakka, ya ce ni na ga kuna ba da wani abu, a ce ai zakka ne, Ya ce kuma lissafi mana, ni ma ina da miliyan kaza, nawa ne zan ba da zakka? Ina da miliyan 40. Sai a ce ai zakka miliyan 1 ne. Sai ya ce to ku zo karɓi zakka. Sai a ce ai kai ba musulmi ba ne. Sai ya ce a'a, ni dai na ce ku zo karɓi zakka miliyan 1 nan, ya ɗauki miliyan 1 ya bayar. Ko kuma ba musulmi ba ne. Kuna tare da ki ya ga kana azumi, ya sayi Coca-Cola ko ya sayi Lacasera, zai sha ya maka tayi. Ya ce ai kai kana azumi. Ya ce a wannan wani irin azumin ne, wani irin azumi kake yi? Ya ce shi ma fa kaman ya taɓa ji an ce akwai azumin da suke yi, amma shi bai gane bayanin ba, amma bari ya ɗauki naka saboda yana ganin kana da kyawawan ɗabi'u, kana da hali na ƙwarai, shi ma bari ya ɗauki azumi. Shi kenan sai ya ɗauki azumin. Ya ce ya ake azumi? Ka ce tun daga alfijir ne, ba kana ji ana kiran sallah ba, za a shiga sallah asuba? Ya ce eh. To tun daga lokacin za ka kame baki, babu ci, babu sha, babu saduwa da iyali, babu maganganun banza, babu ɓarna, babu zage-zage, babu alfasha, har ya zuwa faɗuwar rana. Sai ce ai wannan mai sauƙi ne, ni ma barin taya ku. Eh, mun taba zama da waɗanda ba musulmi ba suna taya mu azumi, muna azumi suna azumi. Idan muka zo za mu yi buɗe bakin su ma sai su ce a'a, da farko ba mu gayyace su ba, daga ba suka ce ya ake haka, ba za ku ringa gayyatan mu ba? Su ma suna kawowa contribution ɗinsu, a zo a yi buɗe baki da su. Sai idan za a yi sallah sai su dare, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, sai su koma gefe. To ire-iren waɗannan abubuwa da suke yi na sadaka da kyauta da abubuwa na jin kai, Allah ba zai zalunce su ba, saboda Allah ba mai zalunci ba ne. Allah zai biya su tun a nan duniya, duk abin da suka yi Allah zai biya su. Sai dai lahira ko da an gabato da shi ba zai musu amfani ba. Shine fassarar wannan aya. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ta'ala ya ce za mu ɗauko kyawawan ayyukansu sai a sheƙe musu. Amma za a ga mutumin da yake ba musulmi ba yana harkokin kasuwanci, yana sadaka, yana ayyuka na jin kai, sai Allah ya ƙara masa dukiyarsa, ko Allah ya ba shi lafiya, ko Allah ya amintar da shi a cikin mutanensa. Saboda wala yazlimu rabbuka ahada, Ubangijinka ba ya zaluntan kowa. Kuma kamar yadda Allah ya ce hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, in dai kayi abu mai kyau to Allah zai maka mai kyau. In kayi mummuna kuwa wallahi sai dai in ka tuba, sai dai in ka tuba, amma sai an gwada maka. Faman ya'mal mithqala dharratin, gashi kullum muna karantawa, khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Man ɗin nan wata ka'ida ce, kar mu yi nisa da yawa, saboda a cikin wannan aya ma akwai waɗansu ka'idodin da muke so mu feɗe, ba domin lokaci ya tura ba, da ya kamata ce mu feɗe. Tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai Allah ya ce yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Tambayan da malamai suka yi suka ce aya ta gaba ta ce ya gafir, me ya kawo fir ɗin nan? A ka'idar larabci ba yadda za a yi fi'ili ya zo da ɗauri haka sai da wani abu ya gabace shi a can baya. Wa yudkhilkum maimakon wa yudkhilu. Amma in ka koma ayan baya, tu'minuna billahi maimakon tu'minu billahi wa tujahidu bi amwalikum wa anfusikum. Sai Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna bi amwalikum wa anfusikum. To me yasa wannan nun ara nunun ɗin nan ta tabbata? Tu'minuna maimakon tumilu, wa tujahiduna maimakon tujahidu, wa tujahidu. Idan an ce tuminu billahi wa rasuli wa tujahidu bi amwalikum wa anfusikum, jawabin sa ya gafir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin, ya tafi daidai. To amma sai ayan baya sai ta zo tuminuna billahi wa rasuli wa tujahiduna Fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Wani lokaci muna taɓa irin wannan ne domin kasancewa babu yadda za a yi don zallan kana jin larabci haka kawai ka zo kana tafsirin Qur'ani. Dole sai ka je gaban malamai ka koya, musamman 'yan bana bakwai da bana uku masu NCE da diploman Asabar da Lahadi. Yanzu digirin ma ana yi Asabar da Lahadi ko? Eh, digirin ma ana yi Asabar da Lahadi. Kawai don kana jin larabci ka zo ka ce kai, to wallahi kanka kullewa zai yi. Ka ce to Allah ya ce tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sai ka ce to ya kuma ya gafir lakum dhunubakum? Kai a larabcin ka ka'ida ya kamata ya zamo ya gafiru lakum dhunubakum. Sai ka ce ma almajiranka to Allah ku gyara, ya gafiru lakum dhunubakum ne wa yudkhilukum jannatin. Ka shiga uku. Haka kawai mutum idan ba gifted ba ne, in Allah ya riga ya baka to ya baka. Za a iya haihuwanka da ilimi, amma waɗanda ake haihuwansu da ilimi a duniya ba su da yawa. Don ko annabawan Allah ma daga baya suke samu. Amma ban sani ba a cikin ku akwai wanda halaka haife shi da ilimi. Ya ba mamaki. Eh, ai ka san wani abu ba za ka ce akwai sunnatullahi, sunnan Allah, walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Allah yana da ka'idansa. Wannan ka'ida ita ce al'adan Allah da yake gudanar da ita a bayan ƙasa. Yanzu misali, in aka zo sarkin garin nan, haka kawai baka gada ba, a ce wata rana gashi ka zamo sarkin garin nan, ba zai yi ba. Sunnan Allah sai ka gada. In kuwa baka gada ba aka naɗa ka sarkin garin nan, to al'amura sun ɓaci. Amma gwamna wannan kowa yana iya zamowa. Sannan kuma liman ko mai wa'azi sai ka yi karatu. Amma baka yi karatu ba saboda tsaban cuwa-cuwa da samun ɗaurin gindi a wajen shugabanni, sai suka naɗa ka kana jahili, to an kauce wa sunnan Allah kuma an fara samun matsala. Kuma ba wai a harkokin addini kawai ba, ko a aikin gwamnati ne. Yanzu aka ce ga injiniyan lantarki, wannan shi injiniya ne lantarki, saboda haka wannan ma'aikata ta lantarki akwai abubuwan lantarki, shugabancin wajen ana son a bada wanda ya karanta. Kawai kai baka karanta ki da kyau ba, sai aka zo aka baka wannan shugabancin, sai aka ce ga wani waje ya ɓace, ana son kai da kanka ka je ka gyara. Shin kai za ka je ka sa kanka a halaka? Ayin baka yi sa'a ba, wannan kwalin da kake gadara da ita tun da baka sani ba, ba zai maka amfani ba. Sunnan Allah shine kowane abu yana tafiya bisa ka'ida, amma wani lokaci Allah yana iya canza wani abu don ya gwada wa mutane fa yana da iko, amma dai ga tsarinsa shine walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Tsari na Allah haka yake tafiya, ba a samun canji. In kaga an samu canji, to wani abu ne yayi kofin haka, kuma domin Allah ya gwada ikonsa, amma ba za ka ce abu ya fi ƙarfin Allah ne subhanahu wa ta'ala ba. Saboda haka dole duk wanda zai yi fassaran Qur'ani ko zai yi fassaran hadisai, to sai ya nemi ilimi a ainihin inda ya kamata ya nemi ilimi. Allah ya sa mu dace. Na'am, sai Allah ya ce me? Ya ce tuminuna billahi wa rasuli, ku yi imani da Allah da manzonsa, wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi domin ɗaukaka addinin Allah, bi amwalikum, da dukiyoyinku, saboda fidda kuɗi ya fi wahala, fidda kuɗi ya fi wahala, wa anfusikum, da karan kanku. Ai yanzu kusan abin da muke jihadi ne. Yanzu inda za a ce kullum in ba da wani abu, ba zan yi tafsiri ba sai na ba da wani abu, to wata rana zan ce ba zan bayar ba. Idan aka ce wa Alaramma ba zai ja aya ba sai ya ba da wani abu, sai ya ce ba zan bayar ba. To haka kuma masu sauraro, da yanzu za mu ce duk ran da kuka zo kowa ya ajiye sadakan 1,000, duk wanda ya bada ƙasa da haka, duk wanda ya bada ƙasa da haka ba za a karɓa ba. Kuma a ce Allah ta'ala ya ba mu iko da fawa waɗanda za mu sa su rinka karɓan kuɗin nan suna ainihin rubutawa, mu samu waɗansu aljanu ne, su ne za mu sanya su a ƙofar masallaci. A ce sai mutum ya bayar, in dai dukiya ce, sai mutum ya bayar sannan ya zauna.
Ya ainihin ji karatu, wani zai ce ba zan bayar ba, ga inda zan je ba zan biya ko ba zan je saurara. Walau su ila nasu turaba la aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamna'u. Dan adam ki ɗabi'ansa kenan. To shi yasa aka gabatar da mai dukiya, saboda ɓamɓare ta yafi wahala. Amma ga kin nan an zauna diris kuma an cika waje, amma an ce da kuɗi 1000 ɗaya duk watsewa za a yi. Sai mun zo kawai a bar mu daga mu sai karafuna, saboda dukiya kullum wallahi ko yau za ka zo ka ba da sadaka, gobe ma ka bayar, jibi ma ka bayar, gata sai mai karɓar sadakan sai ya zo wajenka, ya zo sai ya ga baka yi motsi ba sai ya ɗan tsaya, saboda ya saba kana ainihin fitarwa yana zuwa gaban ka. In ya tsaya sai ka ji ke ɗan ya zuga ka, kana jin haushi, wai me yasa ya tsaya? Sai ka ji kana ce kai ɗan agaji ka wuce mana, ka wuce mana. Wato ya ji haushin ka, shaiɗan ne. A shaitanu ya idukum alfaqara wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Shi yasa sai mutum yayi taka tsantsan. Dalilin da yasa aka gabatar da dukiya kenan. Kuma za ka samu wani yana da dukiya, yanzu mutumin da yake da miliyan 50 ko miliyan 100, a ce a azumin nan a cikin wahalan nan ya ɗauki naira miliyan 1 ko 2 ya sai buhunan shinkafa ya raba ma yan uwansa kawai. Waɗanda za su yi haka ba su da yawa. Amma ana mutuwa zai zo ya yi jana'iza, ana mutuwa zai zo ta'aziyya, ko wani abu idan ya faru zai ce yana taya murna saboda ya fi sauƙi. Ko wani mummuna abu ya ce ina jaje. Amma mutane nawa ne waɗanda Allah ta'ala ya mallaka musu miliyan 20, miliyan 30, miliyan 100, amma mutum ba zai iya ɗaukan 100,000 ko 500,000 ko miliyan 1 ya yi aikin alheri ba, ba zai iya danna zuciyarsa ba. Amma zai je sayi filin miliyan 10, zai sayi jejin Allah har da rugagen filani ma da za a tayar da su ƙarfi da yaji, da waɗansu ƙauyukan da za a ɗaga su da zalunci. Zai iya ɗaukar miliyan 100 ya bayar domin ya sayi wajen, amma ba zai iya ware miliyan 5 ko 10 ya sayi kayan abinci ya raba sadaka ba. Shi yasa dukiyan take zama musu bala'i, kuma sai Allah ya ƙwace ta a lokacin da suke neman amfanin dukiyan ba za ta amfane su ba. Shi yasa aka yi kira da ainihin ya ayyuhal ladina amanu, waɗanda suka yi imani za su danna zuciyarsu su yi haka. To sahabban annabi ne wanda za su ɗebo dukiya gaba ɗaya. Lokacin da annabi ya yi kira ya ce a kawo gudumawa za a tafi wajen yaƙi, zuwan Abubakar bin Abi Quhafa ya tattaro komai ya kawo, komai ya kawo. Annabi ya ce mai kabari a gida? Ya ce na bar musu Allah da manzonsa.
Allahu akbar.
Yanzu kai kana ji a cikinmu za a samu mai imani irin wannan? Eh, alarama, wai a cikin mu ma masu faɗan ai ba za mu iya ba, ba za mu iya ba. Kuma da ya bar musu Allah da manzonsa, Allah bai tozarta ki ba. A nan duniya ana samu, a can baya an samu waɗansu bayin Allah ba karatu suka yi da yawa ba, amma suna tsoron Allah, musamman mutanenmu na karkara da yawa a da za ga mutum bai da dukiya, abin da yake da shi ɗin idan wani ɗan uwansa ya zo ya koka masa zai ɗauka ya bashi. Mutanen birane su wayayyu ne, ‘yan wayo ne, ta nan suke rasa lada. Ina maganan mutanen ƙauyuka, mutanenmu na karkara, sai ga mutum ya ɗauka ya bayar. Ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, muna ganin mutanen da mutumin da za a ajiye masa abincinsa a gida yana yin bako zai ce a ɗauki abincin a kai ma bakon, shi kuma kawai ruwan turki zai sha ya kwana haka. Ko ba za ka je na kukan yunwa ba, kuma zai ga Allah ya rufa masa asiri. To ai kwatankwacin haka ne. Sayyidina Umar ya kasa dukiyansa gida biyu, ya kawo dukiya mai yawa. Annabi ya ce kai, wannan tana da yawa, mai kabari a gida? Ya ce na bar rabinta. Kun ga in kun duba za ku ga da imaninsa da na Abubakar kun ga da bambanci. Can sai ga Usman bin Affan ya zo da dukiya mai yawa, dama shi yana da dukiya mai yawa. Ya ce wannan na ɗan gutsuro wani abu ne daga cikin dukiyata.
Saboda a lokacin ba zai iya ƙididdige yawan dukiyarsa ba. Shi ya tashi kyauta kawai zai yi kyauta, ba ruwansa. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Daman aka ce ka bayar ba tare da wani ƙididdiga ba. Yanzu ka haɗu da hamshakin mai kuɗi, idan zai maka kyauta yana tunanin nawa zai ɗauka ya baka, nawa zai bari a cikin dukiyarsa. Kawai sai dai ya baka takarda, kana zuwa kawai ka buɗe sai ka kama ɓari. Ka buɗe takarda kawai ka ga miliyan 100, ka ce anya wannan miliyan 100 nan gaskiya ne kuwa? Anya gaskiya ne? Sai ka kama ɓari. Saboda shi miliyan 100 nan da ya ɗauka ya baka, shi fa ba zai ji komai ba a cikin dukiyarsa, ba wani abu ba ne, bai ma san ya yi kyauta ba. Ana samun su haka, sai dai ba su da yawa. To yin taimako da dukiya yana da wahala. Yanzu mun kawo misali da sahabban Annabi yadda suke da ƙoƙari. Abubakar bin Abi Quhafa shi ya ba da dukiyarsa, saboda dukiyarsa bata kai ta Usman bin Affan ba. Sayyidina Umar ya ba da rabi, Usman bin Affan ya ɗebo dukiya mai yawa. Dama abin da Allah ya ce ba ce duka ka ɗebo ba, sai dai in imaninka ya kai haka. In imaninka ya kai haka, duka za ka iya ɗebowa ka bayar, ba abin da zai girgiza ka. Amma a ka'idan yanzu kana da 10,000 ka ce ana neman fi sabilillahi, ba ce ka ɗauki 10,000 ka bayar ba, amma dai alal akal za ka iya zare 1,000 ka bayar, sauran 9,000 ka kashe a gidanka da karan kanka. In ka yi haka a wajen Allah ma za ka samu lada. Ba ce sai ka ɗauki dukiyanka duka gaba ɗaya ka bayar ba. Wannan shine bi amwalikum wa anfusikum, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine alheri gare ku idan kun kasance kuna sane. Idan kun yi haka, ya ghafir lakum dhunubakum, Allah zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilkum, kuma zai shigar da ku jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda koramai suke gudana a ƙarƙashin gine-ginen, wa masakin tayyibatan, da wuraren zama masu daɗi, fi jannati adnin, a gidajen aljannan zaman dirin. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo wanda yake mai girma. Wa ukra tuhibbunaha, Allah ba zai bar ku haka ba, akwai waɗansu abubuwa waɗanda kuke so wanda Allah ta'ala zai ƙara muku idan kun yi jihadi da dukiyoyinku da ainihin kayukanku. Shine nasrun min Allah wa fathun qarib, nasara daga wajen Allah da ainihin buɗi wanda yake nan kusa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kai imani, in tansurullaha yansurkum, idan kun taimaki addinin Allah sai Allah ya taimake ku, wa yusabbit aqdamakum, sai kuma Allah ya tabbatar da dugaduganku. Ko wani ainihin masharranti, ko wani ɗan ta'adda, ko wani azzalumi yana neman ya ture ku, ba zai iya ture ku ba. Sannan kuma Allah ta'ala ya ce wala yansuranna Allahu man yansuru, lalle Allah yana taimakon duk wanda ya taimake shi. Inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah mai tsananin ƙarfi ne, kuma Allah tabaraka wa ta'ala mabuwayi ne. Wa bashiril mu'minin, saboda haka kai albishir wa mu'minai da ire-iren wannan bayani. Abinda muka fada daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.